من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويسعون في الأرض ولهم سوء الدير. A har yanzu dai ana bayanin aikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da hujjoji da suka tabbatarwa manzon Allah manzon Allah ne, da kuma cewa aikan sannan aika ne daga Allah. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, cewa wannan hanyar sa kenan, yana kira zuwa ga Allah sallallahu alaihi wasallam. A kawo dalilai da suke tabbatar da samuwar Allah da kaɗaituwansa da gaskan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cewa dai yanzu abin da ya rage makaho ne da mai gani. Shi makaho ba zai iya ganewa ba rana ce ta fito kuma fitowanta, makaho ba zai iya ganinta ba, amma mai gani kuma shi yana ganinta. To shine Allah ya ta qul hasal wal basiru amsa zulmatu wan nur. To ne ake ta bayanin makahon da mai ganin da hasken da duhun. An yi bayani cewa a hawan ya alamu ana kamar wa ame inna wata zaka ul albab, cewa wanda ya san abin da Allah ya kora shi shine gaskiya daga Allah, za yi daidai da wanda yake makaho? Ai ba za su yi daidai ba. Amma daman shi wa'azi, masu kwayan hankali za su fahimci wa'azi, su wazin da wa'azin da ake yi. Su wani ulul albabin aka je sifofinsu, an kawo sifansu na farko a cikin Ali Imrana, alzai kira kiyama gudan wala junubihim. Aka yi da sifofi guda takwas a nan, alzina bi adillah, har dai aka zo ƙarshe jiya muka tsaya inda me sakamakon masu wannan hali, lau uqbad da sukan aljanna ne makoman su. Kai madalla, mala'iku suna musu sallama, suna ci aminci ya tabbata a gare ku, aminci ya tabbata a gare ku da kuka haƙuri, kuka bauta wa Allah, kuka haƙuri, kuka saba wa Allah, kuka haƙuri da halayen bayan Allah, kuka zama lafiya da kowa, kun ma da irin wannan sabar ku samu gidan ƙarshe, gidan ƙarshe yayi kyau. To za a zo kuma za a fara magana kan su kuma makafin da kuma wato duhun, shi ne za ka aka fara magana nan. Wallazina yanquduna ahdallahi min ba'di misaqihi. Amma fa wayannan su wancan aka allazina bi ahdillahi, su ko wayannan yanquduna, wato wayancan sun cika alƙawarin da suka ɗauka tsakanin da tun alamu zarri, sun cika da suka je bayin nan, har yanzu suna kan bale, har yana kan bale suka samu aljanna. Su ko wayannan kuma ba su kan sun warware wannan alƙawari suka ɗauka a gaban Allah subhanahu wataala, yadda kullum shi suka karanta mana tun ana alamu zarri, Allah ya tara mu gaba ɗaya a gabansa, ya ce alastu bi rabbikum, shin ba ni Ubangijinku ba? Duk jin magana Allah sai zama gaba ɗaya suka zama babu gaba ɗaya. Sai annabi sallallahu alaihi shi kaɗai fara miƙa ya ce bala anta rabbuna sallallahu alaihi wasallam. To zai zama sau huɗu ne aka yi. Sahun farko sahun annabawa, sau na biyu mai biyowa sahun waliyai bayan Allah, sau na uku sahun musulmai da muminai, sau na huɗu kuma su ya amsa, su ma suka amsa, amma bayan hijabi uku kenan na manzon Allah annabawa, sannan hijabi biyu kenan.
Sannan sauran mu da musulmai suka amsa bayan sahun farko da sahu na biyu. To daga nan sahu na uku, shi na huɗu bai san ma me aka ce ba. Shi dai ya ji kamar ana amsawa, shi ma sai ya ta ƙoƙarin amsa, ya ta ƙoƙarin amsawa. To shi wannan sahun in ya zo duniya, za a ga duk abin da musulmi zai yi wajen bautan Allah, shi kuma yana yin kwatankwacinsa wajen wahalan banza, ba amsa wa Allah ba. Wai wancan ne ya kokaya bai samu ba, ya dogon wancan ɗin. To shi ne nan Allah yake cewa waɗanda suka karya wannan alƙawarin alamun zarri, bayan sun ɗauki alƙawarin cewa sun yarda Allah shi ne ubangijinsu, amma kuma an zo wannan duniya sun su amsa wannan kira na Allah, kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To wannan sun karya wannan alƙawari da suka ɗauka tun alamun zarri. Yanquduna ahdallahi min ba'di misaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala. Kuma duk alƙawarin da ya biyo zai shiga wannan. Shi karya alƙawari alama ne na munafiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa alamar munafiki guda uku ne: in yayi magana yayi ƙarya, in yayi alƙawari ya karya, in an bashi amana ya ci amana. To wannan alamar munafiki guda uku nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda wannan suka taru a kansa ya zama munafiki cikakke. Wanda kuma ya ɗauki ɗaya cikin wannan, to ya ɗauki hali ɗaya cikin halin munafikai, wato ya ɗauki kasala cikin halin munafikai. Da haka nan wajen ayin guduna Allah in ba da misali, duk alƙawari da aka ɗauka kowane iri ne, tun alamun zarrin hasan alƙawari, duk wanda ya kai alƙawari, to alamar munafinci ya shigo kenan cikin halayensa. Da haka ana faɗakarwa ne, banda kai alƙawari, haka da kai alƙawari. Ana cewa annabawan da Allah yake aikowa, to dukkan su Allah yake aiko su wajen gyara wani hali ne. Shi manzon Allah shi wajen gyara halayen gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Za ga kowane annabi, to sai bayan an faɗe shi, sai a faɗi abin da yake tafiya a kansa. Gashi Annabi Ismail, sai an ji kana sadiqal wa'adi, mai cika alƙawari ne. A ya cika alƙawari halin manyan bayin Allah ne, karya alƙawari kuma halin munafikai ne. Da aka kai koyi halin manyan bayin Allah, a bar halin munafikai. Adra min ba'di misaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala. Su wayancan halin su, yasiluna ma Allah bihi an yusala. Su suna sada zumuntan da Allah ya ce a sada, amma su ga wayannan yaqta'una ma Allah, suna yanke zumuntan da Allah ya ce a sada. Duk zumunta sai su yanke ta. Farko zumunta tsakanin da sun yanke, ba su bauta wa Allah ba. Sannan sun yanke da ba su yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan dukkan zumunta suka biyo ba, duk sun yanke su. To wannan halin marasa kirki ne, halin mutanen banza ne. Nan malamai suke cewa duk wanda zai baka umarni ka karya alkawari, to wannan yana umurtan ka da fadawa halin mutanen banza. Saboda gashi nan Allah yana faɗa cewa wanda suke karya alkawari da Allah ya ce, zumunta da Allah ya ce a sada, to wannan sifofin mutanen banza ne. Wa yaqta'una ma Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi, kuma suna tafiya barna a bayan ƙasa. Nan malamai suka ce duk wanda zai harraka wata barna a bayan ƙasa, wato sabon Allah barna ne a bayan ƙasa, shirku barna ne a bayan ƙasa, dukkan ayyuka barna ne a bayan ƙasa, haka kuma tada fitina a bayan shi barna ne a bayan ƙasa, zuga mutane su haɗa su yi bore shi barna ne a bayan ƙasa. Duk dai wannan Allah ya hana. Shi ne Allah yake faɗa a nan kenan, wa yufsiduna fil ardi. To wayannan kuma suka ta wannan halaye, su ba kawan wayancan ba, lahum uqbad dar. A wayannan kam lahumul la'natu, Allah ya la'ance su. Wa lahum su'ud dar, kuma mummunan gida shine makomansu. Allah ya kiyaye mu. Saboda kenan ashe nan ana mana wa'azi ne wajen Qur'ani fa, halayen da Allah ya ce yake so, to kai ƙoƙari ka yi su. Halayen da Allah kuma ya umurta a bari, to a bar su. Malamai suna cewa shi ɗan adam duk halinsa, in dai halinsa ne ba mai kyau ba ne. In dai insan aka ce, to halin insan ba mai kyau ba ne. Saboda lokacin da aka halicci Annabi Adam, mala'iku suna kallonsa, suna kallonsa. Suka ce, "Ya Ubangiji, mu dai wannan abin da aka halittan mun gan shi da sifofi guda uku. In ɗaya ya danne ɗaya mai kyan, kawai ya fawa bayan ƙasa ba kyau." Ɗan adam akwai sifansa ne fushi, Sifansa ne sha'awa, sifansa ne hankali. Idan sha'awa ta danne hankali, za a yi barna a bayan ƙasa. Idan fushi ya danne hankali, za a zubar da jini a bayan ƙasa. To bayan wayannan kuma akwai halin maƙiyinsa, shaiɗan. To fa in ya ɗauki wannan halin maƙiyin ya haɗa da halayensa nan, to wannan sai gyaran Allah. To shine kullum ake so ka zubar da sifofinka, ka ɗauki na Allah ka sa a wajen. Da haka jin Allah ya yi maganar insan a Ƙur'ani, za a ga ba sifa mai kyau ake dangana masa ba. Innal insana la zalumun kaffar lakanudun. Haka da ake suna in an ce insan, abin da ake sa masa ba mai kyau ba ne. Malamai suka ce wai shi insan yana nan ne kamar silinda na gas, abin da ya tara a ciki bala'i ne. Silindan gas bala'i ne a cikinsa, ko ba bala'i ba ne? To amma ya ka samu wanda ya yi amfani da shi, sai ya amfana, sai a amfana da shi. To haka dan adam kenan, wayannan sabobin da Allah ya sa makan suna da amfanin su, amma abin da ake so hankalin ya zama jagora, ya zama fushi yana ƙarƙashin hankali, sha'awa ma ta ƙarƙashin hankali, to sai a tafi lafiya, su zama waziransa. Allah ya saka wa mu da alheri, ya ce ai wayannan halaye guda biyu da aka sa dan adam don an mai da shi kalifan Allah a bayan ƙasa ne. In bai da fushi, bai da sha'awa, khilafancin ba zai yi ba. Amma dai su zama ƙarƙashin hankali shine sharadi, ya zama hankali shine jagora. Sai yake buga misali, an mai da kai jagora a gari, kai ne jagora a gari, amma baka da sha'awa, ɗakin kaɗai ya ishe ka, ba kai ɗakuna da yawa ba, in kai baƙi ina za ka sauke su? Ashe dole kenan ka yi sha'awa don mutanen ka su samu, tunda ka yi jagora ne, ka yi sha'awa ka tara da yawa don ka ba mutanen ka su samu su ma. Haka kuma in baka da fushi, zamantakewan ba zai yiwu ba. Wancan ya mari wannan kayi dariya, wancan ya mari wannan kayi dariya, wancan ya tsaya ne kayi dariya, zamantakewan zai yiwu? Dole kenan ka yi fushi, ka yi sa'awa don kai wani ya faɗa wa wani a matsayinka na jagora. Amma dai ya zama duk fushin na ƙashin hankali, sha'awar mata na ƙashin hankali, sai tafiya ta yi kyau. To shine ko aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama jagora da zai nuna maka inda za ka sa kafanka ka taka a cikin fushinka da sha'awanka, don za a samu a tsira. To shi nan Allah yake bayanin a wa'annan su kafirai da munafukai, su kan abun nasu ya lalace, ba su yi aiki da abun da aka je su aiki da yadda ya kamata ba. Duk abun da ake su ba su yi ba, sun saba abun da ake su yi. To wannan kan lakaran su uddar, wayan aka ce ukbad dar, wayan kuma su uddar, su makoman su yayi muni, gidan da su koma lahira jahannama ce. Allah ya kiyaye mu.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Na'am. Allah zai sha wa yaqdir wa fari bil hayati dunya wa la bil akhirati illa mata. Kan wancan magana da muka faro cewa dan adam kamar silinda ne na gas, ana son ya gyara halinsa don ya amfana ya amfanar. Wata aya can cikin suratul Ahzab ƙarshe tana cewa inna aranna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahulan. Allah ya ce mun nuna wa kasai da sammai da duwatsu, mun nuna musu mu, wato su zama kalifan Allah bayan ƙasa. Fa ashfaqna minha, suka ce a'a ba za su iya ba, ɗauke musu. Wa hamalaha al-insan, amma shi insan sai ya ɗauka ya zama kalifan Allah a bayan ƙasa. To shi wajen kalifancin nan yana da ciwo guda biyu, innahu kana zaluman jahulan.
Cewa shi azzalimi ne kuma jahili ne, da haka ake so ya gyara wajen zaluncin nan, ya kawo adalci ya sa a wajen. Ake so ya gyara wajen jahilcin nan, ya kawo ilimi ya sa a wajen. To nan ne zai zama ya yi jagora, jagora ta ya zama ya amfana, ya amfana, ya amfana, ya amfanar kenan shi in yayi amfani da wannan dama. Tun ana ce masa insani, ya yi ta gyara halayensa, ya yi ta gyara halayensa har ya zama rabbani, cewa duk inda zama ta ganda ba ta da kyau ya cire ta, ya sa wanda Allah Ubangiji so a wajen, sai a ce masa rabbani. Wannan kan ya zama na Allah, ya gyaru kenan. Sai kowa na sha'awansa, na sha'awan halinsa, saboda ya gyara marasa kyau ya mai da su masu kyau. To shine nan Allah yake cewa kar ka ga cewa an buɗa wa mai halayen banzan da Allah ya lissafa nan, amma ko duniya ta yi kyau a wajensa. A'a, to ya aka yi kuma shi ya yi yin abin da Allah ya ce, amma kuma duniyarsa ta masa kyau, yana jin daɗi, ya samu dukiya, samu kaza. Allah ya ce a'a, ba shahidi ne wajen Allah cewa sai na kirki zai ba wa ko sai na banza zai hana ba. Allah yusir rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Shi wannan Allah ganin damansa ne, yana ba da dukiyansa, yana yalwata wanda ya ga dama, ko mutumin kirki ne ko mutumin banza ne. Shi Allah ai karimi ne, Allah karimi ne. Nan duniya shi ya gayyace mu muka zo duniya, ya ɗauki nauyin masaukinmu da abincinmu da abin shanmu, duk ya ɗauka. Wa min dabbatin fil ardi ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha, kullun fi kitabin mubin. Allah ya ɗauki nauyin zaman nan duniya. Lahira ne ya ce can fa zaka sauka akan aljihunka ne. Nan ya kawo ka duniya, ya ta ɗauki nauyin zaman ka a duniya kan ya ɗauki, zai ciyar da kai, zai baka wajen kwana, zai baka abin shi, zai baka abin sha, zai baka iska ta shaka. Amma ba lahira nan ya kawo ne don ka tara guzirin sauka a lahira. Lahira kan aljihunka ne zai saukar da kai a lahira. Da haka nan ne za ka yi za ka tara don ka sauka, ka sauƙi kanka a lahira. Saboda haka don mutum ya zo duniya ya ki bauta wa Allah, Allah karimi ne, ba zai fasa bashi abin da ya shirya masa, bashin nan na ruwa, na iska, na abincin duk duk wannan yana ya yi gawata zai bashi, ba zai fasa don ya ce shi bai musulunta ba. Allah suka liman ya sha wa yaqdir wa farihu bil hayatid dunya. Amma kash, su wayannan kafirai da munafikai su sun riga duniya ce damuwansu, kullum farin cikin su duniya ne, in ta yi kyau shikenan, shi bai damu da lahira ba. Can a baya suratul baqarati Allah ya kasa mutane gida huɗu. Allah ya saka shi mu da alheri. Shekarun baya can an samu aka ɗaga hankali, ɗariƙa ƙarya ne, ɗariƙa sufanci ƙarya ne, sufanci kaza kaza, aka cika ƙasar da shi. Wani wanda aka yi kamar malami ne, don lokacin shine garin dikadin, shine alƙalin alƙalin arewa gaba ɗaya. Sai ake ganin a ai duk abin da ya faɗa ba tashi. To ya zama shine jagoran masu sukan ɗariƙun. To su mutanen da wasan addini ba suka tsammanin gaskiyansa. Wasu ana tara shi da malamai a nan dajin Yankari, wai a yi muƙabala don a gane wane ne masu gaskiya. Shehun namu radiyallahu anhu suka halarta, shi ma wancan malamin da ake cewa sama din ya zo da sauran malaman ƙasa, don har Shehu Ibrahim Salima ya halarta. To da aka zo wajen shi wancan din sai ya ce, jama'a, kuna iya yadda sufi ya zan Allah? Kuna iya yadda sufi ya zan Allah? Sai shi ya ce masa, Allah gafarta malam. Sai aka ce, subhanallah, ya za sufi ya zan Allah? Ya ce gashi gashi, as-sufiyu gayatuhu huwa Allah. Wai gashi a rubuce ai an ce sufi abin da yake so ya zama Allah. Shi ya ce ayya, baka gane karatun ba ne malam. Allah ya saka wa shi da alheri. Ya ce malam, nan fa gaban malamai kake, ba ta yadda kake wannan abun naka ba ne, duk abun da yake ji na wannan ka zazzage shi maka maganin sa nan. Sai ya ce ba gane gado ba ne malam, ai Allah ya kasa bayinsa kashi huɗu, wa minan nasi Man yaqul rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. A cikin mutane akwai wanda ga shi duniya kawai yake nema, bai ma san lahira ba balle neme ta. Suna cewa wai duk abin da leje ko ya yanko ciyawa ne, ba ruwansa da lahira, duniya kawai yake so. Sai Allah ya ce wannan ula'ika lahum nasibun mimma kasabu. A cewa in kana neman duniya ba, to ka haɗe hannunka ka je ka neme ta, amma ita ma Allah zai baka gwargwadon abin da ya shirya baka ne zai baka, abin da ya rubuta naka nan shi zai baka a duniyan ma. Akwai wanda ya wuce nan, wa minan nasi wa min man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Akwai wanda shi yana neman duniyan ta yi kyau, lahiran ma ta yi kyau. Shine Allah ya to in kana neman lahiran ma ka yi aikin lahiran, sai dai shi aikin lahira in kai Allah zai ninninka maka. Ita duniya za a baka wa abin da ka nema ne, amma ita lahira in kai ɗaya ma Allah zai mai ɗayan ka 10. Tun kana kyau kana kyau ba 10 ba, a mai da ɗayan ka 700. Tun kana kyau kira ba ɗayan ka 700 ba, a mai da ɗayan ka miliyan 2. Har a jama'an kai ana tun an ka ba lissafi. To amma dai ka yi aikin lahira, tun da kai ka zo lahira ta yi to ka yi aikin lahira. To akwai wanda shigo ya wuce nan, ba duniya yake nema ba, lahira ma baya ta lahira, shi yardan Allah yake nema. Wa minan nasi man yashi nafsahu tigha'a marzatillah. In za ta ba ya sai da kansa don neman yardan Allah, sai da kansa don ya samu yardan Allah. To akwai wanda shi ya wuce nan, ba maganar lahira ba, ba maganar duniya ba, yardan Allah ma an wuce nan, shi Allah gaba ɗaya ya fuskanta. Shi kam Allah sai da ya kira manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, ga wa'annan ni suke nema, to ya Rasulullahi ka zo mun da su. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, ay yuriduna wajha Allah. Sai Shehu ya ce to idan dai wanda Allah ya ce shi duniya yake nema bai zama duniya ba, wanda yake neman duniya da lahira bai zama duniya da lahira ba, wanda yake neman yardan Allah bai zama yardan Allah ba, to shi sufi me yasa za a ce shi sai ya zama Allah? A abun neman sa, ƙarshen abun neman sa shi Allah. Shi sufi ƙarshen abun buƙatar sa, ƙarshen abun neman sa Allah. Shi yana can gaba aya za ta gaya mana wa hadi ilaihi man anaba, ba wa yadi ila jannati ba, wa yadi ilaihi ay ila Allah. Ashe kenan su in mutanen duniya kafirai da munafikai su duniyan kawai suke so, in duniya ta kyau shi kenan, shi ba lahira ta lahira yake ba. Wa farihu bil hayatid dunya, su dai kawai farin cikin su duniya, farin cikin kuma su duniya. War ma'annubiya su hangen su ya kwanta jin duniya, in ta yi daɗi shi kenan, su ba sa ta lahira, ba sa wata lahiran balle su ta lahira. Allah ya kiyaye. Wa la yadu illa mata kai. Amma ko wanda yake jin wannan wa'azi na manzon Allah sai yake jin Qur'anin nan, ai da ya kamata ya gane cewa rayuwar duniya gaba ɗaya nawa take in a ta rayuwar lahira. Rayuwar duniyan gaba ɗaya, a ce duk abin da kake nema a duniyan an baka, amma akwai shaidin zaman duniya shine akwai mutuwa, akwai bakin ciki, akwai tashin hankali. Sai ya ga talaka ya zo bakin hanya ya kwanta ya yi baccin har gari ya waye lafiya lau, baya tunanin komai. Amma shi mai kuɗin zai yi haka? Ko mai mulkin zai yi haka? Ba zai iya ba, cikin tsoro yake kullum. Wani malamai suke cewa a je a ci kasuwa, wanda ya cin kasuwa ya rasa wajen kwana sai ya kwana cikin rumfan kasuwa, kuma ya tashi lafiya da safe. Da Allah ciyaman ɗin lokal gamman wannan lokal gamman ne ya zo kwana wajen mana, shi ma ba zai iya ba. Kuma duk bayin Allah ne, amma shi saboda duniya tana hannunsa to ba kwanci hankali kuma. Ko gwargwadon yawan duniya a hannunka, gwargwadon rashin kwanciyar hankalin.
Inda ciyaman ya kwana, tsaron da za a yi, to inda gwamna ne a wajen, tsaron ya fi na ciyaman, don abin da yake hannun gwamna ya yi abin da yake hannun ciyaman, ko ba haka bane? Kuma haka in tsaron da aka inda gwamna ya kwana, inda shugaban ƙasa zai kwana fa, tsaron ba a haɗawa. Don me? Abin da yake hannun shugaban ƙasa na duniya ya yi wanda ke abin da yake hannun gwamna, ko? Ashe ita duniya tana ƙaruwa, rashin tsoro na ƙaruwa, rashin zaman lafiya na ƙaruwa, tashi hankali na ƙaruwa. Ya dawo gida zai huta, ya kasa bacci, ya tuna wancan, ya tuna wancan, da Allah a bani magunan baccin nan, ya sha baccin ya ki zuwa saboda duniya. To shi Allah yake cewa in dai duniya haka take, za ka haɗa da lahira, wanda yake ɗan wato talakan lahira fa, talakan lahira, talakan lahira na ce shine wannan talaka a lahira, shine wanda Allah zai bashi kaman duniyan so 70,000. Wannan shine talaka fa, talaka ƙarshe kenan a lahira, wani ta na ƙarshe kenan, shine wanda za a bashi kaman duniyan so 70,000. Da Allah wannan a haɗa da irin rayuwar duniyar nan, wala rayuwar illa mata, dan rayuwa ne wanda bai ma kai a haɗa shi da duniyan ba, kamar dai ma wanda muka kwanakin ba, kamar wanda mai hoto, kamar hoto ne da abu. Dan lokacin da kwanakin ba, shehu ya yi wani wa'azi wani mai jin daɗi cewa misalin sa ba kamar aiko maka hoton mota ne, new model, kamfani ya yi new model na mota, a gogo hotonta, amma ga fom ka cika za mu aiko da mota. Sai ka zo ka rataye hoton, kana kallon hoton motan kawai, baka cika fom ɗin wajen neman motan ba. Da Allah ina amfanin hoto? Ta ai rayuwar duniya ga da hoton jin daɗin lahira ne. Duk da ya gani a duniya hoton jin daɗin lahira ne. Ashe ita ya kamata a mai da hankali, lahira ya kamata a mai da hankali da ita, a mai da hankalin neman ta, ba duniya ba. Duniya kam abinda Allah ya rubuta maka nan yana nan, Allah zai baka shi. Allah zai baka abin da zai baka nan yana nan, ya riga wuta tun kana ma'aifa. Allah ya riga ya turo mala'ika bi katbi rizqihi ko wa ajalihi ko, tun lokacin Allah ya riga ya rubuta yawan ruwan da zaka sha a duniya. In ya kare ko ɗigo ɗaya ba za ka ƙara ba. Za a ga wani ruwan ya ƙare, rayuwar ba ta ƙare ba, sai ga an ji an sa shi a asibiti, numfashi ma ana sa masa ta oxygen, saboda ruwansa na duniya ya ƙare, kuma rayuwar ba ta ƙare ba. Ƙwayan da za ka ci a duniya sai Allah ya sa an rubuta ta. Duk dai abin da za ka samu a duniya tun kana ma'aifa Allah ya riga ya sa an rubuta iya abin da za ka ci, kai wa ajalihi ma, minti nawa za ka yi a duniyan. Akwai wanda sakan zai yi, daga ya shigo ya koma, an haife shi kenan, shi ya koma, sakan suka Allah ɗauka masa a rayuwa. Wani mintuna, wani awowi, wani kwanaki, wani satuttuka, wani watanni, wani shekaru. Dole dai wannan iya abin da aka yi musu ba in ya zo ba, la yastaki sa'atan wala yastaqdimuna. Daga nan yanzu magana ta kare. To shi ne Allah yake mana faɗa cewa kan mu yadda mu zama irin wannan mu ruɗauta da duniya. Ita duniya ba komai ba ce, amma la ta bi lagati illa mata. Rayuwar duniya gaba ɗayan an ɗauke ta haka rayuwar rayuwa, wato wani mata, ɗan wani rayuwa ne na jin daɗi ɗan kaɗan, bai ma isa a ambace shi ba. To wannan fa talakan nauka yana aljanna fa, manzon Allah yana cewa da wani abu na haske zai na aljanna zai leko duniya, duk hasken duniya sai ya dushashe don hasken aljanna da ya leko duniyan nan. Yace kuma da aljanna ta biyu haskensa zai leko aljanna ta ɗaya, duk hasken aljanna zai dushashe don hasken ya leko wajen, haka har zuwa aljanna ta takwas fa. Kuma lahiran kenan hawa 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 kenan. Saboda haka ya can ya kamata mai da hankali a nema, ba duniya mai yaudariya ba. Wanda ya same ta ma bai same ta ba, yaudarar ta take yi.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه، قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه فإن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب.
Su dai kafin da har yanzu ka san wai an ce in hujja ta kare sai akwai ba kame kame nan dai gashi an shimfiɗa cewa lallai manzon Allah manzon Allah ne, ba makawa, dole mai hankali dole ko sai dai imani. Allah ya faɗi wane ne shi subhanahu wata'ala. Allah ya rafa samawati bighayri amadin tarawnaha thumma stawa ala wa zai kullu madal arda wa ja rawasi ala wa ja tafakkaru wa fi yadika tawm marja'atu wa jannatu min anabin wa nakilin sinwani wa ghayru lakum yaqilun. Wanda haka dai aka taho an to ga to yanzu kan an zo an gane cewa dai lallai manzon Allah manzon Allah ne. To amma duk da haka kafe tun da Allah bai buɗe zuciya zuwa gane ba, har yanzu sauran kame kame. Wai kuma lawan zale ayatun min rabbi, wai kuma suka lawan zale ayatun min rabbi. To wai kam ai mun ji Allah ya aiko annabawa kafin shi, to me yasa shi ba ba shi aya irin wayancan ayoyin da aka ba annabawa ba? Ai mun ji an ce an ba Annabi Salihu taguwa, an ba Annabi Musa sanda da hannu, suka yi irin wannan. Shi wannan annabi me yasa ba ba shi ba? Da yake dai kafirci haka ya gada. Ai su ma ba su kafir Annabi Salihu da suka nemi ayan, ayan ta sa sun musulunta ne. Suka ce suna so a kawo aya, shi annabin Allah ne. Yace menene an kuke so in kawo? Dutsen nan muke so ya afi taguwa. Dutse ba wai a fi taguwa, sannan ya fi taguwan kuma a lokacin taguwan ma ta yi naƙuda ta aihu ita ma a lokacin. Wa irin ƙuren nan. To annabin Allah mai magana da Allah, ana iya kudurar Allah iyaka ne? Shikenan sai ya gaya wa Allah, nan da nan sai ga dutse yayi naƙuda, sai ga shi ya haifi taguwa, nan da taguwa ta haifi ya, amma ba su yi imani ba. Kuma Allah da baiwa, ita taguwa ta mai ba su abinci, cewa shi kenan yanzu kullum taguwan nan za ta kewaye gari, kowa ya tatsi nono iya isansa ya sha, amma sai dai ku bar mata rana ɗaya, ku kuma ku yi azumin wannan ranar, ita ko ta sha ruwa nan. Wai ba wannan ne ya gagara. Da ba su ta neman abinci da kansu ne, su nemi abinci. Yau Allah ya ɗauke musu kwana 6 gaba ɗaya, ba sai ka je nema ba, za ta zo har gidanka ka tatsi nono iya isa ka sha ka ƙoshi da iyalanka duka. Lokacin wannan tagunan ta dame mu, ka ji ba ƙeƙeshewan zuciya, imani bai shiga ba. Sai suka ce, suka yi mitin ma, wannan taguwan ta da ya kamata mu kashe ta. Suka kai taguwar Allah. Hazi naqatullahi lakum aya fa za ta fi ardillah. To ta amfane su ne tagu ayan da ta zo ƙarshe ma ta ja suka taɓa ta, Allah ya yi fushi ya halakar da su. Annabi Musa alaihi salam shi ma Fir'auna ya sake sandansa a gaban Fir'auna, sanda ta zama macijiya. Aka tabbatar cewa wannan mu'jiza ne, don da aka zo, lokacin da aka zo wajen mu'jizan da sihirinsu, akwai dattijo wanda yake ya fi su, shine kaman oga kwata-kwata wajen sihiri a lokacin. Ya ce, to ni ba zan samu zuwa ba, amma zan ba ku alama in kun je yadda za ku gane anya na Musan gaskiya ne ko ba haka ba. In kun sake na hannunku, ya sake nasa, in ta cinye abin da kuka saka, ku dubi wajen wuyan sandan, in ga ya yi kullutu, to shi ma sihiri ne irin naku. Amma in ga sumul, ba alaman wani abu ya zo na wajen, to wannan ku sallama ya fi ƙarfin ku, kudurar Allah ce, mu'jiza ne, ba sihiri ba ne. Da aka zo aka jefan kuma sai ya yi haka, suka ga cewa sumul ba kullutu, duk su kam masu sihiri, amanna bi rabbil alamin Musa wa Harun. Amma shi Fir'aunan da ya jawo aka yi gwajin, a'a, amantum lahu qabla an azana lakum, kai ya za ku imani tun ba ku jira izini na ba? Ka ji fa, wai an ga ayar ma, wai sai a jira sai ya ta imani sannan a yi imani. To ashe kenan duk ayan Allah ya kawo ma, sai wanda Allah ya ga dama ne yake shiryarwa da ayan, ba ayan ce take shiryar da su ba. Shi ne Allah yake gaya mana, wai ya zuwa ayatin min rabbi, suna cewa me yasa shi ba za a kawo masa aya ɗaya wani lokaci an kawo annabawa ba? Allah ya ce gaya musu ya Rasulullah, qul inna Allah yudillu man yasha'u wa yahdi ilayhi man anaba.
Shi Allah da kansa ne shi yake shiryarwa, ba ayan ne take shiryarwa ba. Aya kam wa ma tumnil ayatu wan nuzur an qawmin la yu'minuna. Ashe sai ayan ta zo ne. Allah ya saka shi mu da alheri. Yace zuciyan dan adam akwai kwaɗo a kulle ta waje, akwai sakata an sa ta ciki. To sai Allah ya ba wa annabawa da malai magada annabawa mabuɗin buɗe kwaɗon waje, sakatan cikin tana hannun Allah ne. Komin wa'azin mai wa'azi, komin nuna ayan annabi, to ya buɗe kwaɗon waje ne. In ba a ja sakatan ciki ba, ɗaki zai buɗu? To sakatan cikin tana hannun Allah ne. In Allah ya ga dama ya ja, sai imani ya shiga. In kuma ya ja, shi kenan sai ya daga haka. Allah ya kiyaye mu. To shine Allah yake cewa wa inna Allah yudil man yasha'u, Allah shi yake batar da wanda ya ga dama cikin kudurarsa da iradarsa subhanahu wata'ala. Wa yahdi ilayhi man anaba, kuma duk wanda ya dawo wajen Allah, ya tattaro koma wajen Allah, sai Allah shi yadda shi kuma wato kaman wa'alamu anna la yahulu bainal mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tusharuna. In dai ka ɗauki hanyar koma wajen Allah, to Allah da kansa zai shiryar da kai. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. In dai ka ɗauki ka miƙa wa Allah jago, ka mai da lamarin ka wajen Allah, to Allah da kansa zai shiryar da kai subhanahu wataala.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
ويهدي إليه من أناب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Allah yana shi yadda wanda ya ga dama zuwa gare shi, shi Allah da kansa subhanahu wataala. Da yake nan zuciya nan ne wajen ganawan bawa da ubangijinsa. Zuciya idan zuciyan ta yi kyau, shikenan komai sai ya yi kyau. In ta ɓaci kuma, komai sai ya ɓaci. To da me ake wanke zuciya ta samu abin da take so ne? Kowane abu da akwai magoginsa, mawankinsa, magogin zuciya, mawankin zuciya zikirin Allah. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Su dai mu'minai, kaji wancan kafir an ce maka wa farihu bil hayatid dunya war ma'annu biha wal ayatina ghafiluna ko? To su mu'minai su kuma allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Su mu'minai zikirin Allah ne zuciya take samu nutsuwa, ta samu abin da take so, imani ya shiga, tsoron Allah ya shiga. Da yawan zikirin Allah ake samun matsayi a wajen Allah. Da yawan zikirin Allah ake samun matsayi a wajen Allah. Ka wanke zuciyanka, ka goge zuciyanka. Shi kafiri ana neman ya shigo musuluncin da zikiri, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko musulmi ana neman ya rinka cajin imani da shi ma da zikirin Allah. Annabi sallallahu alaihi ya faɗa a hadisi, jaddidu imanakum bi kasrati qawli la ilaha illallah. Shehu mu yake cewa kowa yanzu Allah ya masa wa'azi a yin zamanin mun nan, kowa Allah ya masa wa'azi, don kowa na da waya a hannunsa. To Allah ya maka wa'azi da wayan hannunka. Akwai sharaɗi biyu, in wayan nan ba ta da su, ba ta da amfani, shine network da caji. Komin girman wayanka, in ba network ba caji, ba ta da amfani. Komin girman wayanka, in dai ba network ba caji, ba ta da amfani. To zuciya in tana neman network ɗin Annabi Muhammadu, network ɗinsa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne network na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, network ɗin Allah kenan. In Allah ya kira, sai ka ji kira. Za ka ga da ni da kai da wanda baya sallah, duk bayin Allah ya, duk Allah ya kira mu zo mu yi sallah. Lokacin da ladan ya kira fa, ba ladan ne yake kira ba, Allah ne yake kiran kowa da kowa ya zo wajen ubangijinsa a gana.
A bakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya sa ladan wakili ya isar maka, amma sai ga ladan ya kira sallah. Kai dan uwana mai wannan network din, ka ji kiran sallah, ka ɗauki abun alola, ka fara alola, amma shi bai ji ba, yana ta dariyarsa, ta ihunsa, bai san me aka yi ba. Don me? Ba network. Bai ji kiran sallah ba don ba network, ba la ilaha illallah tare da shi, ba network. To kuma sai ga wani wanda musulmi ne, shi kuma an kira sallan shi ma, amma shi ya bai motsa ba. Shi ko me yasa? Ayya, batur ya yi running down, ba caji. Da haka bai ji, shi ya bai ji wannan kiran ba, don ba wayan gata ga network, amma ko ba caji. To da me ake caji? Da zikirin Allah. To zikirin Allah ne kana yi har ka samu ka ce na samu yanka ɗaya, in ka ƙara yanka biyu, in ka ƙara yanka uku, aka ce kai yanzu kan full. To imani ya cika kenan, zikirin Allah ya kai inda ake son sa kenan. Shi kuma zikirin Allah nan ba yanda za a yi ka ce ka yi shi yanda ake so, a'a, ka yi inda za ka iya ne. Don Allah ya ce wazkurullaha kasiran, ku ambaci Allah ambato da yawa. Allah mai girma ne fa ya ce kasiran. Wa ya san kasiran a wajen Allah? Yanzu kaman gidanka ɗaya, matanka ɗaya, ‘ya'yanka biyu, aka ba ka kyautan buhun shinkafa, ba baka da yawa ba? Bari maimaita: gidanka ɗaya, matanka ɗaya, ‘ya'yanka biyu, an ba kyautan buhun shinkafa, ba baka da yawa ba? To wanda kuma gidansa mata huɗu, ‘ya'ya kowane ɗaki akwai goma goma, aka ba shi buhu ɗaya, shi ma kasiran ne? Ka ba shi buhu 10, shi ma kasiran ko? In ka ba shi 10, shi ma ya samu kasiran ko? To sai aka ce local government ne ake so a ba ta kyautan shinkafa. Da Allah, 10 kasiran ne a wajenta? Ai ko tela ka kawo kalilan ne. To balle a ce state government ne take neman shinkafa, sai teloli. Balle a ce federal government take neman shinkafa, wannan ba iyaka ko? To yau duk an wuce nan. Allah da kansa ne yake ce ka yi zikirin Allah zikiri da yawa. Da Allah me za ka da yawan da za ka yi ne kai yawan? To a'a, sai ka ɗauka gwargwadon wanda za ka iya kai kuma ka rinka yin sa, musamman wanda aka dawoma a kai. Shi yasa ake so ka samu ɗariƙon bayan Allah waliye ka riƙe don su koya maka dawwama kan zikirin Allah. Misali, ni da ‘yan uwana Tijjanawa, in muka bi Tijjaniyan nan, mun ɗauki alƙawari kullum za mu yi istighfari 230. Wannan dole ne akan kowane batijjani, dole kullum sai ai wannan. Sannan za mu yi salatin manzon Allah, ga salatul fatiha a ciki, ga jawhara a ciki, za mu yi 262, wannan dole mu ne. Sannan za mu yi la ilaha illa Allah 300, wannan dole mu ne, kullum wannan kullum za mu yi. To sai ga cewa in ka shekara an samu da yawa, don ka ɗauka kullum kana yin nan sai ya tara maka da yawa in kai da yawa, saboda ka samu. Kuma alhamdulillah, mu kai na muke ji baki yau mu ala basiratin muke. Duk abin da an san nan sai an kawo ga hujja. Shi lazimi sai ka ji sunansa ma ƙoro Qur'ani: wa alzamahum kalimata taqwa wa kanu haqqa biha wa ahliha. Wa alzamahum, lazimi kenan. Lizimin zikirin Allah, Allah ya taɓa lizinta wa sahabban manzon Allah zikirin Allah lokacin Hudaybiya. Sannan lazimin safe, lazimin yamma, za ka ji Ƙur'ani ne yake cewa wasabbihu bukratan wa asilan, safe da yamma. Zikirin wazifa kuma za ka ji ya ce wazkurullah din an kawo na jam'i kenan, cewa kenan ashe a taru a yi zikiri na guda ɗaya kuma jama'a kuma a yi kuma kowa ya nasa safe da yamma. Shi yanda ake zama ma a yi lazumin, sai ka ji Ƙur'ani ya kawo, ina kawo maka waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa kifatan wa duna jahi min alqawli bil mudi wala sali. Ce ka ambaci Ubangiji kai kadai. Da Allah, mai lazumi yana yin jami'i ne? Wazkur rabbaka fi nafsika kenan, tadarruan, kayi alola, Wa kifatan ka fuskanci kibla. Wa duna jahri min alqawli, ana bayyana lazumi nan ma aka ce banda bayyanawa. Kuma bil guduwi wal asali, safe da yamma, ba a ce wala takun minal kafirina ba ko minal fasiqina, wala takun minal ghafilina. Ashe abun na ganin dama ne, ana so a mai da kai wani babba ne ka yi don arzikin mara da ba sa yi. Sannan in ka zo wajen adadin haka, la ilaha illallah nan, istighfari da ake yi 100, hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah yana cewa wani lokaci na kan yi wani abu zuciya na haka, wani abu zuciya na, ba na samun yayewan abun sai na istighfari 100. Kaga istighfari 100 kenan an samu shi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce wanda ya mun salati ɗaya zan masa 10. Allah ya ce duk wanda ya masa salati Allah zai masa salati 10. In yayi 10 Allah zai masa 100. In yayi Allah zai masa 1000. In yayi 1000 Allah zai masa, zai shiga aljanna kafaɗa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka ce kullum za ka yi ɗaya ya kasa. In ka ce kullum za ka yi 10 ya kasa. In ka ce kullum za ka yi 1000 ya yi yawa, wata mai ba ka samu ba. To sai ka ɗauki na tsakiyar kenan, kai mu a wasu 100 kenan. Kaga nan ma mun samu salatin mu 100 a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, manzon Allah yake cewa duk wanda ya ce a rana la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahu mulku wa lahu kullu shay'in qadir, duk wanda ya wannan karatu marra 100 a rana, to ba wanda ya aikin nafila kaman sa sai wanda ya yi kaman nasa ko ya ƙara akan nasa. Ashe duk abin da aka yi ba la ilaha nan sifofi ne la ilaha. Ashe in ga la dai ka samu wannan kenan. Ake ashe mu duk abin da muke alhamdulillah ala basiratin ne akan tafiyan, to wannan ake gyara zuciya da shi har ka wuce inda muka yi karatu da muka yi kwanakin baya, ka wuce lawama, ka wuce mulhama, har ka zo wannan mutma'inna, to kuma har abun ya wuce nan radi da mardiya turki warku jannati. Wani zuciyar da ake gyarawa nan ne take hanyar sawa da Ubangiji kenan, kuma da zikirin Allah ake gyara ta ka zama na Allah. Allazina amanu qulubuhum bi zikrillah, lalle su mu'minai kan ba wai wa farihu bil hadi wal ma'anubi, a su da zikirin Allah suke samun nutsuwa. Ana ba da hikaya wani bawan Allah, kafansa, yatsansa agana, cewa agana kama yatsan, in an bari zai ci jikin gaba ɗaya, sai da a yanke yatsan, sai da a yanke yatsan. Sai lokacin ba a yanzu ba ne, ba irin magani za a mutum ya sha ko ya allura a kashe waje balle a yanke. Sai aka nemi matansa, matansa ta ce akwai lokacin da za ku zo ku yanke bai sani ba. In yayi kabbara ta da sallar nan ku zo ku yanke. Da ya zo ya fara sallah Allahu akbar, aka zo aka yanke yatsan bai sani ba. Wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Shi ya riga ya koma wajen Allah, bai san ma me ake, ya bar duniya ya tafi wajen Allah. Sai da ya dawo ya sallama, sai ya ce shi aka yi wannan, bai san an yi ba. To fa kai ka manta ba, kai ma ni ma haka ake so sallar mu ta zama. Ya zama in kace Allahu akbar ɗin nan har zuciya Allahu akbar din ne, kar baki ya faɗa zuciya ta yi wani waje. Wa abin da kace Allahu akbar, Allah na zubar da komai, abin da nake so da wanda ba na so da wanda nake tsoro duka Allah na zubar, kafi kowa na, Allahu akbar, Allah da wajenka. To amma yawancin mu bakin ya faɗa, zuciyar ta sai ta kuma ta fito. In gona ka fito ta koma gonan, in kasuwa ka fito ta koma kasuwan, duk in makaranta ta koma makarantar. Shi yasa ake faɗa irin wannan zamani in ba istighfari shi zai cika mana, don ka fara irin wannan ba za ka iya ba. Sayyidina Usmanu ya koya wa duniya ya ake kafaran wannan. Ya zo ya sallame sallah a kusa da manzon Allah, yana assalamu alaikum, sai ya ce ya Rasulullahi, gona ta fidak na baka ita saboda Allah. Manzon Allah ce ya Usmanu, daga sallame sallah kai ga gona? Ya ce ya Rasulullahi, na tuna ta ina sallah ne, na gabatar da magani sai in kyautar da ita, shine maganinta, inda ta zo cikin sallah nan in kyautar da ita.
To kaga irin wannan fa aiki ya same mu. In ka ce Allahu akbar kana sallah, ka tuna gonanka, in ga salamu alaikum, gona fi sabilillah. In kana sallah Allahu akbar ka tuna shagonka, in ka ce assalamu alaikum, shagon gaba ɗaya fi sabilillah. In kana sallah ka ce Allahu akbar ka tuna wani account naka na banki, kana assalamu alaikum, duk kuɗin da yake ciki fi sabilillah. In ka faka mota a ƙofar masallaci, ka shiga masallaci sallah, ka ce Allah, ka tuna motan, kana fitowa mota fi sabilillah. Dan uwana babba da ni ya bar shanunsa suna kiwo, ya shiga Allahu akbar ya tuna shanu, yana assalamu alaikum, duk garken fi sabilillah. Zai yi sai istighfari, sai istighfari kenan. Din Allah cika mana wannan din, amma dai zikirin Allah za a riƙe da shi ne ake koma wajen Allah gaba ɗaya. Wa hadi ilaihi man anaba allazi atamainu qulubum bi zikrillah ala bi lalle da zikirin Allah ya zuciya suke samu nutsuwa a wajen mu'mini bayan Allah.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Allazina amanu wa amilus salihati tuba lahum husnul ma'ab. Allazina amanu wa salihati, lalle su kan wannan wanda suka yi imani suka aiki mai kyau, su kan ba su hisabi ba ne, a tuba lahu. Ana faɗan tuba wata bishiya ce a aljanna, wani zuwa gina aljannan ce ake ta tuba, su kan wayannan sun zama yan aljanna. Husnul ma'ab ba su hisabi da aka ba a su kan husnul ma'ab, makoma mai kyau ne tasu, saboda sun yi imani da Allah, sun yi ayyuka masu kyau. Allah ya samu daga cikin su albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana gafaran kurakuran mu, ya cika mana ayyukan mu da falalansa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sai masu tambayoyi.
Na.
Wani shi ma yana cewa a shin sun Shawwal kam lalle ne sai a cikin wani Shawwal ɗin ko kuma ana yi ko a wata wata? Da na ji wasu suna magana a kan ke manufar azumi.
Shi in manzon Allah ya faɗi magana, to kowa da irin karatunsa zai kalli karatu ga hikiman faɗa. In aka ga manzon Allah kawai abin da ya ce, duk wanda ya yi azumin watan Ramadana ya biyo bayan Ramadana da sittu Shawwal, kamar ya yi azumin shekara gaba ɗaya. To nan tunda manzon Allah ya kira Shawwal, to kawai a cikin za ka yi ƙoƙari kai don manzon Allah Shawwal ya kira. Amma in aka je wajen neman hikiman faɗan haka, nan ne yake ba da dama, ashe in kai a wani watan ba Shawwal ba ma, mai yiwuwa ka samu wannan. Saboda abin da aka ce, in kai watan Ramadana ka yi wata ɗaya kenan, kuma an ce man ja walau ashu amsaliha, da kai wata ɗaya ka yi wata nawa kenan? Da kai wata ɗaya na Ramadana ka yi wata nawa kana azumi kenan? Wata 10. To in kai azumin wata kwana 6, wata 2 kenan. Kowane kwana ɗaya kwana 10, kwana 3 kwana 30, wata ɗaya. Kwana kwana in kai wata 6, in kai kwana 6, in kai azumin kwana 6, ka yi na wata 2 kenan ko? Ya yi wata 2 kenan. Ga wata 10 ga wata 2, shekara guda kenan. To in ta wannan hikiman ka bi, kowane lokaci kai ma ya yi kenan, ka samu wannan ɗin. Amma da yake manzon Allah ya kira Shawwal ɗin don neman falan ta kai don faɗin manzon Allah Shawwal da ya kira.
Allah saka shi. A wani yake tambaya shi ne ya yi bacci, abinci shi ne mafarki ba, amma sai ga shi kuma daga baya ya jika, wai ya azumi?
Malaman furuwa suna cewa in mutum ya tashi bacci, wato ko kuma ya ga jiƙa a jikin kayan da ya bacci da su, to sai ya yi wanka ya biya sallan ƙarshen baccin da ya da wannan kayan. In mutum ya ga kayansa da jiƙa, alaman ya yi farki a jikin kayan, bai tuna mafarkin ba, to amma ya tuna ya kwanta da wayannan kayan, ya yi bacci da su, to sai ya yi wankan janaban wannan ruwan da ya gani, sannan ya biya sallolin da ya yi bayan wannan tashin baccin da ya wannan baccin da wannan kayan.
A azumi kan ba komai a kansa ai. Yan kwanakin ba an yi wannan maganan ai. Don mutum yana azumi ya kwanta bacci ya mafarki ruwa fita jikinsa na mani, ba komai, azuminsa lafiya lau. Sallah ne ba zai yi ba sai ya yi wanka, amma azumi kan ba abin da shafi azuminsa. Fitan mani da a faɗake da sha'awa shi yake ɓata azumi. In ya fita ba da sha'awa ba, wa sha'awa ma irin wanda aka saba. Don ana kawo irin wannan cewa mutum ya je shari'a a kotu, sai aka yanke shawaran, aka yanke shari'ar cewa ya ci, ya yi winning in case ɗin, jin daɗin wannan har ya fidda mani, lazimin azumin sa lafiya lau. Don ba sha'awan da aka saba ne ba, wannan ba sha'awa da fidda ruwan mani ba. Ne to irin wannan haka, ko kuma mutum ya hau bishiya ya faɗo, nan ma mani ya fita, wannan ma ba kuma kasa. A sai wanda ya san sha'awa na sha'awa dai, wanda san sha'awa ne fidda shi, sha'awan da aka saba ya fidda shi, to shine yake bata azumi, ko a faɗake ba a bacci ba shi ma. Amma a bacci nan ko ta ya fita lafiya lau azumi, ko da na sha'awan ne a bacci lafiya lau, inda a bacci ne.
Allah saka. Sai na ce wai mutum ne da mata huɗu.
Na.
Sai suka yi shiga.
Na.
Sai suka yi shiga. Sai Da ya saka shiga uku sai ya aure.
Na. Eh.
Wai ina hukuncinsa?
Ba komai, auren su yayi kyau.
Kafin cika idda.
Shine ya riga ya sake da cika uku. Ai maganar jiran idda ta wuce yanzu. Dama abin da ake tsoro kai ya sake ta tana cikin iddan, sannan ya yi tunanin ya ƙara aure, wannan kuma ta fita cikin ƙaidinsa ba, tunda sai ta gama idda ne, inda mace cika da jiki ne, sai ta gama idda take fita cikin ƙaidinsa. To amma in dai cika uku ya mata magana, daga cika uku in ya gara auren nan ma sai ya auren sa, tunda wancan ka ta yi gata zama ya yi ga ya sake da ba maganar mai da ita.
To Allah saka da alheri. Shi wasu rubuta wani irin tambayoyi, a tambayar ba gaba ne. Wai shi ne yake tambaya, wai ya ɗariƙar Tijjaniya? Wai sai abokin sa ce ya bar ɗariƙar, wai ya ce ya bar ɗariƙar, wai ya ne?
Na. Na?
Sai dai wai iya da aboki shi ya ɗariƙar Tijjaniya, ya ɗariƙar Tijjaniya.
Eh.
Wai sai abokin sa ce ya bar ɗariƙar, ɗariƙar bid'a ne, wai ya ne?
Istahwaza alaihim shaytanu fa ansahum zikrallah. Da haka wannan abokin nasa ya zama shaydan kenan. Maza maza ya guje shi. Allah ya hana zama da abokanan shaidanu ma, balle da shaidan ɗin kansa. Don duk wanda ya baka Tijjaniya, ya baka da zikirin Allah ne. Kuma Allah ya gaya mana su wane ne yake hana mutane zikirin Allah. Istahwaza alaihim shaytanu fa ansahum zikrallah. Shaytan ne yake hana mutane zikirin Allah. Saboda haka malamai suna ba da wani hikaya don ga gaya cewa shaidan ba zai yarda ka yi ɗariƙar Tijjaniya ba, duk yadda zai bi sai ya nemi raba ka da ita, saboda kai makiyinsa ne, ɗan makiyinsa Adam. Ana ba da hikaya, wani dattijo ya fito zai je masallaci sallah asuba, sai ya zame ya faɗi. Daga zame ya sai wani saurayi ya zo ya ɗaga, "Sannu baba, sannu baba, sannu baba, sannu baba, sannu baba, baba mu je masallaci, da fa ni ka sake faɗuwa." Ya ce, "Zan iya zuwa." Ake mu je dai ka sake faɗuwa. Ce, "A mu je dai." To kai wane ne? Ta ba zan ga maka ni wane ba ne. To ni kuma na wanda maka sai na san ka. Yace to shikenan, sharadi, mu je masallacin zan ga ko ni wane ne. Sai ya ya shafa wannan saurayi, aka je masallaci, baba ya shiga, sai ya jiyo, "Saurayi, wane ne?" Yace shaidan ne. Ya ce, a shaidan mai hana zuwa masallaci yau shine jagora zuwa masallaci, me ya faru? Ya ce, ai baba, da ka zame ka faɗi ne, sai Allah ya ce ya yi wa rabin garin nan gafara. Sai na ji tsoron kar ka sake faɗiwa a yi wa sauran rabin ma gafara, kai dai ka je ka yi sallanka. To ashe ganin ba zai yadda ka shiga Tijjani ka ta istighfari da yawa ba. Saboda haka duk wanda ga yana ka Tijjani, shedan ne baya son ka da alheri da ake zama Tijjani ne, shedan ne, guje shi. Wannan aboki ba abokin kirki ba ne, abokin shedan ne. Allah ya ce kai, manzon Allah ya kwadaitar maka kai, Qur'ani ya ce kai, musulunci na kira kai, sai ka bi aboki ka bari. To aboki ya tura ka wata kenan. Allah ya kiyaye.
Alhamdulillah, sai baƙi da suka zo ziyara wajen shiru. Akwai masu zuwa ziyara, akwai daga Kamaru, akwai daga Maiduguri, da Chadi, da sauran
Sun zo ziyarar shehu ne. Allah ka bi ziyarar mu gaba ɗaya. Shehu, in ka zo ziyarar shehu, ko ka same shi a gida ko baka same shi a gida ba, Allah da ka zo domin sa ya ganka, ya ga ziyarar naka, ya ga niyyanka, Allah ya karɓa. Allah ya karɓa mana, Allah ya saka kowa da alheri albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya mu Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara musu lafiya, wasu da Allah ya biya mana. Shi mu Allah ya kara masa lafiya, ya kara jawar kwanansa, ya kara taimakonsa, ya kara masa yarda da ƙarfin jiki, ya kara bakatansa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata wanda ake samu a cikin Allah ya ba mu, wanda muke tsoro Allah ya kiyaye mu, duk bukatun alheri Allah ya biya mana. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara musu lafiya, wanda ke haji Allah ya ba wanda ke tsoro Allah ya kiyaye mu. Allah ya kara mana soyayyar manzon Allah da san masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sada wa da manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatiha salatu fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره بالله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.